Yauwa, barka dai.
Da farko za ka bayyana ma sunan ka da masu kallon mu da sauraron mu san da muke tattauna.
To, sunana Malam Yusuf Bako.
To, Malam Yusuf Bako, kana ɗaya daga cikin matasa kuma 'yan gwagwarmaya. Kuma kana ɗaya daga cikin wanda aka raka Honorable a wannan hukuma ta alhazai. Wani farin ciki za ka nuna mana bisa ga muhimmiyar wannan rana? Mun ga kun raka shi kuma an zo an shirya walima, an ci an sha. Wani farin ciki za ka
To, bismillahir rahmanir rahim. Ciki sosai, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sai da na jira kowa. Saboda ba don komai ba, saboda shi wannan mukami da aka ba Malam Haruna, ko kuma in ce Honorable Haruna yayana, to kamar tamkar ni na ji aka ba ni shi, tamkar kamar ni aka ba shi, saboda wasu kyakkyawan alaƙu da ke tsakanina da shi, ta daɗaɗɗar alaƙa, ba tun yanzu ba, tun da daɗewa, tun ina ƙarami har kawowa yanzu.
To, wani kira za ka yi ga 'yan uwa waɗanda su ma ba su samu wannan muƙami ba, amma mun san nasu yana nan zuwa, wani kira za ka yi?
Eh, to ai dama sannu ba ta hana zuwa. Komai yana tafiya a kan lokaci. Bai yiwuwa a taro a samu abu komai lokaci ɗaya. Idan wannan ya samu, shi ma wannan in ya yi haƙuri zai samu. Kuma dama abun da muke abun nan shine lokacin da ba a fara ba. To amma yanzu gwamnati ta motsa, an yi kwamishinoni, an yi permanent commissioners, kan nan kuma yanzu an zo an ƙara yin wasu permanent commissioners, an yi executive secretaries, an yi chairmoma na agencies da wasu commissions da sauransu. So insha Allahu dukanmu idan muka yi haƙuri, mu da ba mu samu ba, lokaci zai zo inda za a kawo gare mu ɗaya bayan ɗaya, kowa ya samu insha Allah.
Daga ƙarshe, saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Magaji.
To dama ni koyaushe saƙona guda ne. Koyaushe shine mu taru mu haɗa kanmu, domin haɗin kai shi ke sa a samu ci gaba. Da zaran babu haɗin kai aka tafi wannan yayi nan, wannan yayi nan, to za ka ga abubuwa an kasa cimma ainihin, an kasa achieving ɗin komai. Amma idan aka haɗa kai, nan ne za a shawara mu tunkari abin da an matsalar mu domin mu ga mun kawo matsala.
To, muna godiya, Honorable.
Assalamu alaikum.